Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka shiga cikin tsarin Freedom Plan. Shi wannan tsari na Freedom Plan yana bada sauƙin kira ne ga ma'abota kasuwanci ne yau da kullum, yana bada sauƙin kira. Misali, idan ka sa katin ₦100, za a baka wannan ₦100 taka ba tare da an baka wani bonus ba. Za a baka wannan ₦100 domin kai kana shiga tsarin Freedom Plan. Wannan tsarin Freedom Plan yana daidai da kamar idan ka ninka kati ya fi shi. Idan ka ninka kati su baka bonus na ₦600, to wannan ya wuce nan, ya wuce ma yadda kake tunani. Idan kana sa katin ₦100 ana baka ₦600, shi wannan za su baka ₦100 ne only, ₦100 kawai za a baka. Amma wannan naira ɗarin sai ta kamar yadda za a baka 600, ɗaya da rabi, ma'ana za su baka ₦900 kenan. Yana making na ₦900 a matsayin ₦100, ₦100 ɗin, ₦100 tana making na ₦900 a wannan a matsayin ₦100. Amma kafin mu wuce kai tsaye bidiyo, idan ya kasance wannan farkon zai ta wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Mu je mu fara bidiyon. Da farko ka shiga cikin dialer code ɗinka kamar haka. Da zaran ka shigo cikin dialer code ɗinka kamar haka, za ka yi clicking na waɗannan lambobi kamar haka: *152, sai ka danna akan layinka na Airtel. Da zaran ka danna akan layinka na Airtel, za su tura maka notification "Congratulations, successfully." Amma ni yanzu ba su nuna maka congratulations ba. Kana danna waɗannan lambobin zaka shiga, amma ni yanzu ya nuna min da customer, you are already on the Freedom Plan package. Ma'ana yanzu na riga na yi register da su, na shiga wannan tsarin na Freedom Plan. Shine nuna min "You are already on the Freedom Plan." Na riga na shiga wannan tsarin successfully, kuma ina cikin amfani da shi, kuma ina jin daɗin amfani da shi sosai sosai. In dai kai abokin kasuwanci ne, kana yawan kiraye kiraye, to wannan tsari naka ne. So yan uwa, mun gode, mun gode kasance da kuka yi da Uzairu.